To fa har yanzu dubban al'umma a Najeriya, musamman ma daga arewacin Najeriya, na ci gaba da dandazo domin gudanar da sallar alƙunutu ga azzaluman shugabannin da suka jefa Najeriya a cikin mawuyacin hali da kuma yunwa da tsadar rayuwa. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon nan dai, dubban al'ummar musulmai ne daga mabambantan masallatai ke ci gaba da yin addu'ar alƙunutu ga azzaluman shugabannin Najeriya, duk da kiraye-kirayen da aka rinka yi na neman a ɗage addu'o'i na musamman da aka tsara za a fara yi daga ranar Asabar a Najeriya. Sai dai bayanai sun nuna cewa an gudanar da addu'ar a babban masallacin gidan Isiyaka Rabi'u da ke Goron Dutse a yankin ƙaramar hukumar Dala da ke Kano, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wani mai amfani da shafukan sada zumunta da muhawara ya sanya a shafin sa na Facebook cewa ana karatun Alƙur'ani daga nan masallacin Khalifa Isiyaka Rabi'u da ke Goron Dutse a Kano domin addu'a akan halin da ƙasar mu ke ciki. Allah isawwaƙa mana, amin. Daman jaridar ta rawaito cewa ɗaya daga cikin mutanen da suka shirya addu'ar ƙasa za a yi ta ne a Kano da ma sauran arewacin Najeriya. To sai dai wani abu da ya baiwa al'umma mamaki, yadda aka ga dubban mutane na ta ɗururuwa zuwa wajen gudanar da wannan addu'a, manya da yara, tsoffi, mata da kowa da kowa ya halarci wannan addu'a, inda tuni waɗansu malamai suka rinka kiraye-kiraye da shugabanni da su ji tsoron Allah, domin idan suna raina wannan addu'ar to kar su yi mamakin abin da zai iya faruwa da su a nan gaba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka sauƙaƙa wa al'umma, ka kawo mana shugabanni na gari, ka haɗa kawunanmu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.